Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 14. Dan waje Fulani, a ina ka samu labarin nan? Momi ta tambaya jikinta a sanyaye. Sai ya yi shiru kamar baya son ya faɗa Momi cewar ya je neman ta ne. Ka faɗa min, ni so nake na taimaka mata. Ina zan samu ganin yarinyar nan? Gaskiya an zalunce ta da yawa. Tana neman gurin zama a ce kuma an yi wa mahaifiyarta haka? To yanzu mahaifiyarta ta ma tana da rai ko ta mutu? Sannan a ce a gidan da maciji ya sare ta mai gidan ya kore ta, kuma wai yarsa aka dasa a kodar mahaifiyarta. Gaskiya yarinyar nan ba za ta taɓa manta da ku ba ɗan wajen Fulani. Kun cuce ta. Momi ta faɗa hawaye yana sauko mata, zuciyarta kuma na ƙara cika da tausayin Ata. Duk kuwa da kasancewar bata taɓa ganin ta ba ko so ɗaya. Aliyu ya baro kujerar da yake zaune ya dawo kusa da Momi ya zauna. Momi, ki yadda da ni, wallahi ba da sani na aka mata haka ba. Wannan duk laifin Dr. Asim ne, ni ma ta ɗan bani tausayi. Momi ta kalle shi. Ɗan tausayi fa ka ce ɗan wajen Fulani. Sai ka ce ba musulmi ba? Irin wannan yarinya ai kamata ya ma a kwato mata haƙƙinta. A gurin wa Momi? Ya faɗa yana kallon Momin. Sai ta share hawayenta da suka zubo mata ta ce da gaske yarinyar nan ta bani tausayi. Yarinyar da take irin wannan rayuwa sai kuma a sake jefa ta a wata rayuwa ta wahala? Ku kuna cikin farin ciki an saka ta a kunci? Busar da iskar bakin sa yayi. Ba ɗan tausayin Ata yake ji ba kamar yadda ya ce wa Momi, tausayinta ne gaba ɗaya ya cika masa zuciya. Bai taɓa jin tausayin wata halitta mai suna ɗan adam ba kamar yadda yake jin tausayin Ata a yau. Kuma abin da ya fi ƙona masa rai ma bai san inda take ba. Wa ya sani ko sanadin hakan ta ƙara shiga wani halin. A unguwa ya yi sallar la'asar sannan ya nufo gidansa. Yana ta saƙe-saƙen zuwa Kaduna, daga can sai ya bi Abuja ya je ya gaishe da Mama Fulani. Sai dai da ya tuna idan ya je ma bai san me zai ce mata ba, sai duk wani ƙarfin gwiwarsa ya zube. Da haka ya yanke shawarar samun wani ya bincika masa can Kaduna. Ata. Ina zaune a inda Mama Salma ta tafi ta bar ni ban tashi ba, su kuma basu kula ni ba. A nan zaunen da nake na gane har an yi sallah azahar ta hanyar agogon falon da ya nuna ƙarfe 2. Ban san wa zan yi wa magana cewar ina son na yi sallah ba, domin ban ga fuskar kowa a cikinsu ba. Duka 'yan matan kowace ji take da kanta don ko kallo ban ishe su ba. Ba na jin cewar ma idan na yi musu magana za su amsa min. Ina zaune a gurin ina ta roƙon Allah ya kawo min mafita sai Intisar ta shigo sanye da yunifom ɗin Islamiyya. Ta kalli inda nake ta ce ke Amina kiranki. Sannan ta nufi gurin Anti Maryam tana faɗin Anti Maryam zan je makaranta, kawo kuɗin tuwon madararki. Ni dai ban jira abin da Anti Maryam ɗin za ta faɗa mata ba, na miƙe tsaye na nufi ƙofar fita da sauri kamar zan faɗi. Hanyar da na gama mun Salma ta bi tun farkon zuwan mu na bi, na shiga ɓangaren Ammi da sallama. Sai ta amsa min da fara'arta kamar ɗazu har haƙoranta biyu na maka suna bayyana. Na sake gaishe ta ina rusunawa ƙasa. Lafiya ƙalau, ya ma sunanki? Aisha, amma Ata ake kirana. Masha Allah, ashe mama na ce. Da fatan dai kin iya yanka alayyahu. Na iya, to da kyau. Shiga kicin gashi can sai ki yanka min ki wanke min kin ji? To, amma ban yi sallah ba. Sai ta nuna min ban ɗakin da ke falon. Shiga can ki yi alaula. Na nufi inda ta nuna min, a lokacin da na shiga sai na samu ko ina tsaf-tsaf kamar ba a taɓa shiga ban ɗakin ba. A ƙasa ne alaulan dan na hango akwai hanyar ruwa a gurin. Sannan na fito na shimfiɗa ɗan kwali na a kusa da ƙofar ban ɗakin na yi sallah. Sannan na nufi kicin ɗin, ina shiga ko na ga alayyahu a kwando. Na ɗauka na gyara na saka wuƙa na yanka shi ƙanana. Sannan na wanke na aje mata kamar yadda ta buƙata. Na fito daga kicin ɗin ina faɗin na gama. Yau sannu za ki iya tafiya. Juyowa ne ina jin kamar na zama na a ɓangaren ta. Ko ba komai zai fi min sakewa fiye da ɓangaren Mama Fulani da basu san darajar mutane ba. Haka na dawo ɓangaren nata cikin rashin jin daɗi. Ko da na dawo ban samu kowa a falon ba sai TV. A inda na zauna ɗazu na sake zama, sai na raba da kujera saboda na ji daɗin jingina. Haka na zauna a gurin har la'asar ta ba a bani abincin rana ba. Da aka yi la'asar ne na yunƙura zan tashi sai na ji an turo ƙofar falon an shigo. Wai gowar da zan yi sai na hango Muhsin. Murmushi ya ƙaraso inda nake yana faɗin ni tun da na ganki nake ta tunanin a inda na san wannan fuskar taki. Sai yanzu na tuna, na taɓa ganin ki a asibitin Udit ko? Kin tuna? Na ɗan yi shiru alamar tunani sannan na gyaɗa masa kai alamar na tuna. Good girl, ashe zan sake ganin ki. Kin ci abinci? Na girgiza masa kai alamar ban ci ba. To kin yi sallah? Nan ma kan na sake girgiza masa. Sai ya murmushi. Ba kya magana ne? Na yi shiru ban ce masa komai ba sai kawai na yi ƙasa da kaina. Za ki sha wahala idan dai kunya ta za ki ji. Ga toilet can, ki je ki yi alwala sai ki zo ki ci abinci. Ina nufar inda ya nuna min sai Mama Fulani da ke sakowa daga sama ta daka min tsawa. Kar ki kuskura ki shiga min toilet ɗin nan. Yara na su shiga ke ma ki shiga akan me? Tsayawa na cek ina kallanta kamar yadda shi ma yake kallanta.
Sallah za ta yi fa mama. Ko me za ta je famfon gadin ta yi, amma kar ta shiga min toilet. Kamar zai sake cewa wani abu sai kuma ya kalle ni ya ce, idan kin fita daga falon nan zaki ga wani guri, aikin san gadin ko? Na gyaɗa masa kai. To can zaki je. Na juya na fice daga ɗakin ina hangen yadda Mama Fulani take ta watsa masa harara. Da alama bata ji daɗin yadda yake yi min magana ba. Fitowa ne daga fat ɗin nata na nufi gadin ɗin. Ina shiga na samu kaina a cikin wani ƙaton guri mai shuke-shuke kala-kala. Ga wani ɓangare an ware an yi pool mai zubar da ruwa, abin gwanin ban sha'awa. Inda na hango famfo na nufa, na je na kunna ɗaya na yi alaula. Na shimfiɗa ɗan kwali na kamar yadda na yi ɗazu na yi sallah. Da na yi sallah sai na yi zama na a gurin ina ta kalle-kalle. Kamar an ce min na jiyo, sai na hango mutum ta windo mai gilas yana ta kallo na. Ƙasa ne da kaina ina jin tsarguwa da kallon. Wataƙila ma ya ɗauki tsawon lokaci yana kallo na ban sani ba. Tasbihi na shiga yi da hannuna, da na gaji da tasbihin na tashi na koma can ɓangaren nasu, don na fara jin yunwa sosai. Ina ko shiga dukansu na same su akan dining suna cin abinci. A inda na zauna ɗazun na sake zama na laɓe a bayan kujera. Yar kyakkyawa, zo ki karɓa. Muryar Muhsin ce, hakan ya sa ni leƙowa sai na ga ya kira ni da hannu. Ba musu na tashi na ƙarasa inda suke. Sai ya miƙo min filet ɗin abinci cike da nama. Muhsin, ka san bana son haka ko? Bana son wani ya ci abinci a kwanon da muke ci. Mama Fulani ta faɗa tana kashe ido. Yunwa take ji mama. Dan tana jin yunwa sai ta ci abinci a plate ɗinka? Wannan wani irin shirme ne. Ke tara ɗan kwalinki ki zuba kamun a samo miki wani gurin. Mai nema sai haƙuri. Haka na cire ɗan kwalin kaina na aje a ƙasa, sannan na karɓi abincin na zuba a cikin ɗan kwalina. Yana ta kallo na cikin wani yanayin da ke nuna bai ji daɗin hakan ba. Na ɗauka na fito daga falon gaba ɗaya sai na koma gadin na zauna. A can na ci abina sai da na ƙoshi sannan na buɗe famfon na sha ruwa. Na wanke ɗan kwalina na shanya. Ina gurin wani matashi ɗan kazo na zo ya same ni yana faɗin, ke zo a nuna miki gurin kwananki. Tasowa ne na biyo shi, yana gaba ina biye da shi har muka isa gurin motocin gidan. Wani tsohon gareji ya buɗe min ya nuna min. Nan za ki riƙa kwana. To na gode. Sannan ya juya ya tafi, ni kuma na zauna a gurin. Ina ta kallon yadda ya yi datti. Ba a ɗauki lokaci ba sai gashi ya dawo da tsintsiya ya bani, wai na gyara gurin. Haka kuwa akai, na share gurin tas, sannan ya sake dawowa ya miƙo min tabarma ya yi tafiyarsa. A gurin na shimfiɗa ta na koma ɓangaren Mama Fulani na ɗauko 'yar Gana masgoɗi ta. Na dawo na aje ta a garejin, sannan na koma gadin na ɗauko ɗan kwalina. A gurin na kwana har safe, asubar fari na farka, dama ba wani baccin kirki ne ba, sakamakon rashin abin rufa gashi garin da ɗan sanyi. Gadin ɗin na nufa ne alaula na sake dawowa na yi sallah. Ina idarwa na nufi ɓangaren Mama Fulani. Da na taɓa ƙofar sai na ji ta a buɗe. Na yi mamakin hakan, saboda jiya da muka zo da Mama Salma sai da aka buɗe mana. Kicin na nufa ina neman tsintsiya ba don na san tana nan ba, sai dai nema tunda babu wanda zan tambaya. Ta can ƙofar fita daga kicin ɗin ta ɗaya ɓangaren na samu tsintsiya da mofa. Na ɗauko na zo na share falon tas kamar yadda aka faɗa min, sannan na fara mofin. Ina gab da gama ya Muhsin ya shigo falon yana sanye da jallabiya. Eh, ashe jaruma aka kawo mana. Tunda safen nan kike mofin? Risinawa ne har ƙasa ina faɗin ina kwana. Lafiya ƙalau. Sai ya amsa min da kamar mamaki. Amma tarbiyyar ki ta burge ni. Ya sunan ki ma? Aisha. Ashe ke maman su Ammu ce, amma ke Fulani ce ko? Buzuwa. Na bashi amsa a taƙaice. Sai ya zauna a kujera yana faɗin kina makaranta? Na girgiza masa kai. Me yasa? Baki san karatu yana da amfani ba? Na sani. Na bashi amsa a taƙaice, zuciyata na sosuwa da tambayarsa. Na san da a ce ina da halin karatun da babu abun da zai kawo ni nan, kuma babu abun da zai sa Dr. Asim ya cuce ni. Ni ko nan da kika ganni babu ruwana da wani karatu, don bana makaranta. Kallon mamaki ne masa kamin na ce ka dai gama. A'a ban gama ba, ban taɓa yin karatu ba. Likita ne fa kai. In ji wa? Ranar da na ganka a Udud da kayan likitoci na ganka, kuma wani ya ce maka dakta. Ya ɗan ware ido. Kai, ashe kin iya gulma? Kunya ce ta baibaye na har na kasa ɗaga kaina na kalle shi, shi kuma sai ya saka min dariya. Ni dai ban koma ta kansa ba har na gama. Na koma kicin ɗin na gyara na wanke komai na aje. Ina ƙoƙarin fita ne ya shigo kicin ɗin. Ya nufi inda gas yake yana faɗin kin iya amfani da gas ki dafa min Lipton? A'a ban taɓa ba. Oke to bari na nuna miki saboda wata rana. Sannan waɗancan plate ɗin ba haka ake aje su ba, idan mama ta gani za ta miki faɗa. Gogewa ake sannan a jera. Shi ya nuna min yadda ake kunna gas ɗin, sannan ya nuna min inda ƙyalle yake. Na ɗauko na goge komai na aje yadda ya nuna min. A yadda na lura ya Muhsin ne ya fita daban da mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa. Domin shi mutum ne mai son fira, ga fara'a ba shi da matsala da mutane. Dan daga jiya zuwa yau kawai da na zo gidan sai na ji na sake da shi kamar na san shi. Bayan na gama da falonta na nufi falon Ammi, ita ma na gyara mata.
Ko da na dawo ɓangaren Mama Fulani sai na samu duk sun fito daga ɗakunansu. Don haka na ɗauki tsintsiya na nufi sama da zumman na gyara ɗakunan nasu. Sai Mama Fulani ta ce min idan kin gama ki je ki gyara Musin ɓangarensa. To, na amsa mata a ladabce sannan na haye sama na tura ɗakin farko. Aliyu. A hanyarsa ta gida ya kunna data sai ya aika wa Nasir saƙo ta WhatsApp. Yarinya na an ce tana Kaduna unguwar Malali. Ka sa a bincika min ita daga gobe. Ka sa kuɗi a nemo ta. Yana rubuta wa Nasir hakan ya aje waya akan cinyarsa ganin Nasir ɗin baya online. Sannan ya ci gaba da tuƙinsa. A hankali yake tuƙin har ya iso gidansa. Hon ɗaya ya danna aka buɗe masa gate ɗin. Bai shigo ciki ba sai ya tsaya a jikin gate ɗin yana kallon ƙaton gidansa. Wani dogon numfashi ya ja ya sauke yana ƙara duba tsarin gidan, kamar wanda ya fara ganinsa a yau. Maganar nan ta ɗazu ce ta tsaya masa a rai. Ya ma za a ce wani bai da gidan kansa kuma bai da kuɗin da zai kama haya. Mai gadin ne ya zo gurin mota ya rusuna yana ɗaga masa hannu. Ranka ya daɗe, lafiya dai? Ya tambaya don a tunaninsa ko wani abin ya yi ba daidai ba. Kallonsa kawai Aliyu ya ɗauke kai sannan ya ja mota ya shiga harabar gidan ya yi fakin. Shi yasa dama take yin bara? Take wanke mota a titi aikin maza? Ya furta yana fitowa daga motar. Bai san dalilin da ya hana masa jin daɗin cewar Sa'ata ba su da gida ba, har ma sun raɓa wani gurin an kore su. Ya san bai cika damuwa da sha'anin kowa ba, to amma wannan ya tsaya masa a rai haka kawai. Za ta iya jefa kanta a matsala saboda kyanta. Ya faɗa yana tuna fuskarta, dogon hancinta, manyan idanuwanta masu kamar madara, ga dogon gashin da ya gani a bayanta. Duk da kuwa ba a gyara yake ba amma ya fahimci tana da dogon gashi. To ina ruwana da halin da za ta jefa kanta? Ni dai abin da na sani an cuce ta, kuma ya kamata na fahimtar da ita abin da aka yi ba laifinmu ba ne. Shi kenan. Babu ruwana da rayuwarta, bai ma kamata na yi wannan tunanin ba. Sai ya ji kamar darajarsa ta rage, ta ya ma za a yi wannan tunanin tun farko? Rufe mota ya fito ya shiga falonsa. Wayarsa da ke hannunsa ce ta yi vibration, sai ya samu kujerar da ke kusa da bene ya zauna yana mayarwa da Nasir amsar saƙon da ya turo masa. Zan sa a bincika, amma Momi ta san da maganar kuwa? Kai dai ka sa a bincika kawai, idan an ganta ka faɗa min, zan faɗa maka abin da za a yi. Zan bincika insha Allah. Na gode. Yana tura masa ya kashe datar ya miƙe tsaye, sai ganin Rahama ya a bayansa idan ta tab da hawaye har wasu ma sun fara saukowa. Saurin aje waya yayi a kujera ya zagayo inda take ya dafa ta. Menene? Gaskiya na cika shashasha da na yi tunanin ba za ka iya son yarinyar nan ba. Ashe ita ka je nema? Yanzu kuma ita ka sa Nasir ya nemo maka? Me yasa Aliyu? Ƙazamar yarinya kamar wannan? No, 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 haba Rahama. Yaushe kika fara min mummunan zato? Ko zan yi soyayya da wata ai ba wannan ƙazamar ba. ‘Yar talakawa? Ta yama? Wallahi ba santa nake ba. Kawai yarinya tana bala'in bani tausayi ne. Kuma kin ga ai sanadin mu aka zalunce ta, bai kamata mu ƙyale ta ba. Ba mu muka zalunce ta ba Aliyu, me yasa ka kasa ganewa? Shi kansa Dr. Asim din bai zalunce ta ba. Ai ya faɗa maka ya bata kuɗi, ita ce dai take son ta masa sharri. Wataƙila mahaɗin baki aka yi da ita don kawai a ɓata mai suna. Ya san duk yanda zai yi ƙoƙarin yi mata bayani yanzu ba fahimta za ta yi ba, domin ranta ya ɓaci kuma wani abu makamancin haka bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Don haka ba lallai ne ta karɓi abin a zuciyarta ba, musamman yadda ta yi masa fahimta bai bai. Rungume ta ya saka yatsunsa a cikin nata. Ita kanta bata taɓa jin abin da ya daki ƙirjinta ya ratsa zuciyarta yana neman numfashinta ba irin yau. Ashe haka kishi yake? Ashe haka kowace mace take ji idan mijinta na son wata? Ita kan bata taɓa samun kanta a cikin irin wannan yanayin ba sai yanzu. Fashewa ta da wani irin kuka kamar an mata mutuwa. Shi kuma ya ƙara matse ta a ƙirjinsa yana shafa bayanta. Ɗaya daga cikin abin da ya tsana shine kuka, kuka ma kuma ya zama shine silarsa, musamman ma kukan Rahama wadda baya son abin da ya taɓa ta. Sakinta ya sa hannun shi ya share mata hawaye, sai ya miƙa dukkanin ƙarfinsa ya riƙe ta suka fara hawa sama tare. Ya shiga da ita ɗakinta ya zaunar da ita a bakin gado, ita kuma ta riƙe masa riga tana hawaye. Wallahi Aliyu, idan ka so wata zan iya mutuwa. Ba zan iya sharing ɗinka da kowa ba. Ba zan so wata mata so ka ba, balle har ka so ta. Kawai ba zan iya ba. Tausayinta ne ya kama shi, sai ya ƙara matsowa kusa da ita ya kai hannunsa ya riƙe fuskarta. Babu kowa a zuciyata sai ke. Ke kaɗai. Ba zan taɓa son kowa daban ba. Ko da kuwa baki da rai ballantana kina raye. Kina jin kin kyauta min idan kika kawo ranki cewa zan iya son wata yarinya kamar waccan yarinyar ma? Ƙaramar yarinya kuma 'yar talakawa? Yarinyar da ta zo aiki gidana? Haba Rahama, ki riƙa tunani mana kamin ki yi abu. Ya kamata ki yarda da mijinki. Tana da kyau amma. Ta faɗa tana yawo da idonta a fuskarsa. Eh, tana da kyau, amma ba hakan ne zai sa na so ta ba. Ta ya wai zan so wannan yarinyar? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ki ma daina wannan tunanin kar ki sa mu samu matsala. Ya faɗa yana nuna mata ɓacin ransa ƙarara.
Dan har ga Allah ba da ba matarsa ce Rahama ta yi masa wannan zargin ba, to da ba zai ɗauka ba. Shi bai ga dalili ɗaya da zai sa shi son Ata ba. Daga kawai ya nuna tausayinta sai Rahama ta kasa fahimtarsa? Tausayin ma ba dan an zalunce ta ta dalilinsa ba, bai ga abin da zai sa ya ji tausayin nata ba. Cewar da ya tana da kyau ya sa Rahama jin cewa kamar ya ce sai na aure ta. A ƙarshe dai ya yaba kyanta, abin da bai taɓa yi ba. Don ko a TV suke kallo bai taɓa kallon wata mace a gabanta ya ce tana da kyau ba. Idan har ya kama dole ya faɗa, sai dai ya ce ita Rahaman tana da kyau, domin kullum a cikin yaba kyanta yake. Amma a yau ya ce wata tana da kyau bayan ita. Ko ita da take mace ta san cewa Ata na da masifar kyau, balle kuma Aliyu da yake namiji. Bata taɓa jin nadamar sanin wani abu a rayuwarta ba kamar yadda ta ji nadamar sanin Ata. Dama tana yawan ji ana cewar 'yan aiki suna ƙwacewa mace miji, amma bata taɓa yadda ba sai yau. Da tun farko Ata bata zo gidanta aiki ba da Aliyu bai ganta ba. Ita ma da bata ga Dr. Asim ba har ta masa wannan ƙazafin wanda zai sa Aliyu ya tausaya mata. Yana rungume da matarsa aka kira sallar magariba, sannan ya sake ta yana kallon fuskarta. Ya ce mata zan je masallaci, daga can zan je in mana ta ƙauye. Ita kuma ta gyaɗa masa kai, tana jin zuciyarta wani abu na mata yawo mara daɗi. Goshinta ya sumbata, da alamar sumbata goshin yana cikin abin da ya fi ƙauna a jikin mace. Sannan ya tashi tsaye ya nufi ƙofar fita, yana takunsa cikin ƙasaita kamar yadda ya saba. Ita kuma ta bi shi da kallo har ya fice. Sannan ta tashi ta koma gurin windo ta ci gaba da hangensa, har ya kunna mota aka buɗe masa gate ya fice. To, abokan hira, ku yi haƙuri mu tsaya a nan. Yau ma dai labarin ya zo a gajarce saboda yanayin lokaci na. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.